Tun yaushe kake? Annabi ya ce wa Adamu bainal ma'i wa tin. Ni annabi ne tun Adamu yana tsakanin yunƙu da tabo, wa ana arifun bi nubuwati. Ni na san ni annabi.
Na'am.
Kaga annabi annabi ne tun wancan karni. Akwai abin da ake cewa alamin arwahi. Lokacin da Allah ya nufi a san shi, yayi damƙa daga hasken shi, ya ce wa wannan hasken kun abdi Muhammad, zama bawa na Muhammad. Wannan karatu ne mai faɗi wanda wasu ke ganin cewa ai annabi da wani abu daban ne ya kasantu a wannan halin, ba zatiyar haƙiƙanin hasken Allah bi muradihi ba. A wannan wani karatu ne wanda shigarsa shi ma zai ɗaukan mana lokaci. Mu wuce. Annabi sallallahu alaihi wasallama haske ne na Allah da nassin Alqur'ani, kamar yadda ya zo qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Haske ya zo muku daga Allah. Wane ne shi? Ne Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Bayan nan Allah ya dinga sa hasken manzon Allah a gurare har lokacin halittar ɗan adam ta. Lokacin halittar ɗan adam an halicci Annabi Adam. Ranar Litinin Allah ya halicci Annabi Adam. Ranar Juma'a, afwan. Ranar Juma'a Allah ya halicci Annabi Adam. Bayan ya halicci Annabi Adam sai ya sa mai hasken manzon Allah a bayan shi. Da ya sa hasken Annabi a bayan shi, sai ya umarci mala'iku su yi mai sujjada. Sai suka tsaya a bayansa. Sai ce ya Ubangiji, mala'iku sun tsaya a bayana, me ya faru? Ya ce hasken masoyina na sa a bayanka. Ya ce ya Ubangiji, a dawo da shi gabana mana ni ma in gani. Sai Allah ya dawo da shi goshin shi. Ya dawo da shi goshin shi, mala'iku suka dawo gaba suna sujjada gare shi, amma baya ganin hasken. Ya ce Allah, a dawo da shi inda zan gani. Shi ne aka dawo da shi hannun shi. Daga nan Allah ya kaddara abin da ya kaddara, Adamu sai ya bar aljanna. Me yasa? Saboda a cikin aljanna ba a haihuwa, ba a haihuwa. Sannan ta wannan tsatsan Allah ya kaddara fitowar manzon Allah. To dole sai Adamu ya yi wannan abin har Allah ya ce ya fita daga aljanna.
Na'am.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها zuwa ƙarshe. Allah ya ce قلنا اهبطوا منها جميعا, ku sauka ƙasa. Bayan an halicci Hawwa'u, Hawwa'u an same ta ne daga haƙarƙarin Adamu na hagu, ita kuma an halicce ta ranar Litinin. Da Adamu ya tashi sai ya ga zan kaɗe iyan mace a gaban shi, sai ya himmaci ya taɓa ta. Da ya himmatu zai taɓa ta, mala'iku suka ce mahalaka ɗaya, aina maharuha, ina sadakin ta? Ce wa ma maharuha, me ya sadakin ta? Ce salli ala Muhammadu, gaida annabi Muhammadu. Ashe yau duk wani ɗa dole ya gaida annabi, sai da sadakin hai auren farko, sadakin an aura mai Hawwa'u ne da salatin annabi. Bayan Allah ya ce sako ƙasa ga baki ɗaya, kakka kusanci bishiya, shi kuma ya je ya ce Allah ya ce qulna habitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wa la hum yahzanun, har zuwa ƙarshe. Ina yi a gurguje ne. Da aka sauko a ƙasa ake haihuwa, Nana Hawwa'u sai ta dinga haihuwa da Adamu, suka dinga haifar tau'aman tau'aman, ɗan biyu ɗan biyu. Hawwa'u sai da ta haihuwa 20 da Adamu, haihuwa 20. Kaga ƴaƴa nawa kenan? ƴaƴa 40. Sai aka dinga haɗa aure, aka dinga haɗa aure tsakanin ɗan wannan shekarar da ɗan wannan shekarar, ɗan wannan shekarar da ɗan wannan shekarar, duk ƴaƴan Adamu. A haka al'umma ta dinga yaɗuwa. A ina Allah ya sa hasken annabi? Sai da aka haifi Annabi Shisu. Annabi Shisu sai Allah ya jefa hannun annabi, sai annabi baya shigowa biyu ɗaya, manzon Allah yake biyowa.
Na'am.
Ɗan biyu ba a sa hasken annabi ba sai da aka haifi ɗaya, Annabi Shisu. Haka annabi ya taho har zuwa kan Nuhu, Nuhu, Samu, Samu ɗan Nuhu, har ya zo kan Ma'addu, har ya zo kan Adnan, ya zo kan Ma'addu, ya zo kan Kinanata, ya zo kan Kuzaimata, ya zo kan Mudrikata, ya zo kan Ilyasa, ya zo kan Nidar, ya zo kan Mudari, ya zo kan Ka'ab, ya zo kan Lu'ai, ya zo kan Kilab, har ya zo kan Hashim, har ya zo kan Shaibatul Hamdi Abdul Muttalib, zuwa imamuna wa qa'iduna wa murshiduna Abdullahi Abul Khairi Abu Muhammad Rasulullah. Haka hasken ya taho. Shaibatul Hamdi ba sunan shi Shaibatul Hamdi ba, ba sunan shi Abdul Muttalib ba, sunan shi Shaibatul Hamdi. Ana kiran shi Abdul Muttalib ne saboda lokacin da ya ɗauko akwai ƙanin mahaifiyarsa shine Muttalib, ya je da shi garinsu. Da ya je da shi garinsu, in Yahudawa suka gane shi za su kama shi saboda hasken annabi yana cikinsa. Sai ya dinga cewa wannan bawa na ne, bawa na ne. Duk wanda ya gani ce ai a wannan haza Abdul Muttalib, wannan bawan Muttalib ne, kan a taba.
Shi ne ya zama Abdulmuttalib, amma asalin sunan shi Shaibatul Hamdi. Yana da mata Fatimatu. Wannan matar ta Fatimatu, shi Abdulmuttalib yana da ƴaƴa guda 16, wanda aka sani guda 10 aka sani, amma ƴaƴansa guda 16, maza guda 10, mata guda shida. A wannan ƴaƴan ne yayi alƙawari idan aka ba shi ɗa namiji a ƙarshe zai yanka shi don godiya ga Allah. Da aka tashi ba shi, aka ba shi wanda baya yankuwa, shine mahaifin Muhammadu Rasulullah, Sayyidina Abdullahi. Bayan an haifi Sayyidina Abdullahi, aka zo za a yanka shi, aka ce kar a yanka shi, aka fanshe shi da raƙuma, har sai aka fanshe shi da raƙuma guda 100, raƙuma guda 100 aka fanshe shi. Daga nan har ya girma ya kai shekara 25. Lokacin da ya kai shekara 25, a lokacin ya je wajen mahaifiyarsa Fatimatu bintu Amru, ya durƙusa ya ce, ya ummi, ina so ki nema min aure, amma ga kalan matar da za ki nema, ina so ki nema min kyakkyawa, mai kyawun ɗabi'a, ƴar dangi, mutuniyar kirki. Ta ce an gama, magana ta ƙare. Ta shiga gari don nemo masa mata, bata wuce ko ina ba sai Banu Zuhura. Garin suna da Aminatu Ummul Khair, mahaifiyar alkhairi, wacce ta zo da alkhairin da ba wata uwa da ta samu, Ummu Muhammadu Rasulullah. Ita ma a zamanin babu kamar ta, kyakkyawa, kyakkyawa, kure kyau, yar mulki, yar dangi. Na Fatima ta je neman wa Sayyidina Abdullahi aurenta. A nan abin da ya faru ya faru har aka yi auren, aka yi auren. A wata irin wannan watan Rajab aka samu cikin Sayyidina Annabi. Daren Juma'a, ran Alhamis da daddare aka samu cikin Annabi. Na Amina ta ce, ma sha'urtu bi anni hamaltu bi Muhammadin, ni kai na ban san na ɗauki cikin Annabi ba, saboda ban ji wani wahamu ba, ban ji wani ta'abu ba, ba wahala, ba kunci, ba ƙwarnafi, ba shanshe da masai, ba shan kwalba, ba cin goro, ba shekar ƙanshi, ba bana cin kaza, bana cin kaza. Saboda me? Ita tsarki ta ɗauka, wacce ba ita ba najasa ta ɗauka, sai da ta haife shi ya zama me? Ya zama tsarki. Amma ita haske ta ɗauka na Allah. Dan haka cikin da bai turo ba, irin da gama mace mai ciki tana tafiya da ƙyar, a'a, ita daidai kamar ba ta ɗau komai ba. Wata na ɗaya a cikin watannin haihuwar Annabi, shekarar ta zama amul fatahi was sa'adatu war rizqi. Samun cikin Annabi kawai, samun cikin Annabi kawai, sai da duk ganyen bishiya da yake garin duniya ya zama kore sha. Sama taurari suka yi haske, wata ya ƙara haske, wafarrat wushir dawabi, dabbobi na daji suka dinga yawo na ɗaƙar suna magana. Kaga kura tana cewa zaki, Alhaji zaki, me ya faru yau na ganka kana farin ciki? Yace sako ne da ni. Yace ni ma ina da shi. Menene? Yau an samu cikin wani gwarzo, shi ne Muhammadu. Yace ni ma labarin da zan baki kenan, an samu cikin ɗan Abdullahi. Haka aka dinga bushara, aka dinga bisharar samun cikin Annabi. Katangun Kisra ta girgiza, aka mu'ujizozi khawari na irhasat suka dinga faruwa a wannan lokacin, ba lokacin kawo su. Dare a wata na ɗaya, wata na biyu, ta samu bakuncin annabawa. Annabi Adam ya zo, Annabi Shisi ya zo, Annabi Ibrahim ya zo, Annabi Musa ya zo, Annabi Isa ya zo, duka sun zo dan ban girma ga Sayyidina Rasulullah. Wani abun mamaki, in suka zo ba cewa suke assalamu alaiki ya Amina ba, cewa suke assalamu alaika ya Rasulullah, saboda shi suke gani a jikinta. Bayan lokacin haihuwa ya yi, an yi wata 9 cif, wannan na Amina tana ganin ajaib, abubuwan mamakai kala kala. Sai lokacin haihuwa ya zo, watan haihuwa ya zo, dare na farko na Amina ta ce sai ta ji duk wani kuncin ta ya yayi, duk wani kunci an ɗauke mata, wata fargaba, sai ta ji wani farin ciki yana sauka a zuciyarta. Kwana ta biyu, ta mala'iku suka dinga durƙusa gaban Ubangiji, suna tasbihi, suna gode wa Allah. Dan Abdullahi zai sauka, wanda suke jira zai sauka, bango majinginar bayi, alkhairin duniya, alkhairin kiyama, na Allah na bayin Allah, mai karɓa a gurin Allah ya bawa bayin Allah, gadarar mai hankali, gadarar mahaukaci, takamar kowa, takamar har mai su, uban gidan annabta, uban gidan manzanci, karimi gwaldin duniya, gwaldin kiyama, zinatul hadarat, wanda yawa duniya da lahira kwalliya, kwalliyar aljanna, kai aljannar Ubangiji, wanda Allah ke gani ya ji daɗi, Muhammadu Rasulullah. A wannan lokaci bayan na Amina ta ga abubuwa kala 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 kala, dare na farko, dare na biyu, dare na uku, har aka zo daren haihuwa. Allah sai ya kori kowa a gidan Abdul Muttalib. Allah ya kori kowa suka tafi Ka'aba. Me yasa Allah ya haka? Saboda kar a biyo labari wata ta ce bayan a gaban mu aka haife shi, muna gani aka haife shi, babu ɗa, babu wanda zai isa.
Na'am.
Ko wani ya ce nan na Amina take neman taimako, tana da ciki za ta haife shi, muka taimaka mata, to babu kowa baya. Na Amina ta ce sai na ji ni kadai a gida, an tafi an bani kawai, sai na ga wasu bango ya tsage, na ga wasu mataye diwaru dogaye sun shigo. Sai na tambaye su na ce min aina alimtun nabi, a ina kuka san da ni a nan gurin? Sai ɗaya ta ce ana Asiyatu binti Imrana, ni ce Asiyatu binti Imrana. Ɗaya ta ce ana Maryam binti Muzahim, ni ce Maryam ɗan Muzahim, Ummu Isa, mahaifiyar Annabi Isa. Waɗannan da ke gani hurul ini ne, wanda kowa ya sani Maryam matar Annabi ce a aljanna, Asiyatu matar Annabi ce a aljanna. Sun zo biko ne, sun zo me ake cewa?
Zawarci.
Sun zo zawarci ne wajen mai gida Muhammadu Rasulullahi, ango zai sauka. Sun zo don ɗebe mata kewa. A wannan lokaci na Amina suna wannan hirar, sai ta ga wani dibaji fari, wani yanki yana kaɗa, shi ne irin falafalan nan da muke sawa a wajen maulidi. Sai ta ga an zo mata da wata ruwa, wani ruwa a wata ƙwarya, wata tasa ta zinare. Na Amina ta sha ruwan, ta ce tana sha sai ta ji farin ciki ya maimaye zuciyarta, ta duk wani firgici ya tafi. Sai ta ga wani tsuntsu yana yawo, yana wani irin kuka mai daɗi. A wannan lokaci suna hiran nan kawai, ta ce sai ta ji abin da yake cikinta yuridun nuzul, yana son ya sauka. Sai ta haife shi, shugaban duniya da kiyama. Sai mu tashi da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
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 Assalamu alayka ya habib Allah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya nabiy Allah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
السلام عليك يا مرتبة الجامعة للأسماء والصفات.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
السلام عليك يا صاحب التشكرات الباهرات.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
السلام عليك يا إنسان العيون.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
السلام عليك يا بهجة الكمال.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
السلام عليك يا من هو الاسم والفعل والحرف.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
السلام عليك يا من جمع بين القبولة والسيادة.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
السلام عليك يا من ما ضاق البصر وما طغى.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
السلام عليك يا سيدنا محمد عبد الذات عبد الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
السلام عليك يا من هو المصباح والمشقاة.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
السلام عليك يا إنسان العيون.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
المدد المدد يا رسول الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
المدد المدد يا رسول الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
الشفاعة الشفاعة يا نبي الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
الشفاعة الشفاعة يا نبي الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
الكفاية الكفاية يا حبيب الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
المودة المودة يا نبي الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
المحبة المحبة يا حبيب الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
الزيارة الزيارة يا نبي الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
المدينة المدينة يا رسول الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
الخدمة فيك الخدمة فيك يا نبي الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
الصبات في محبتك وخدمتك يا نبي الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.